'Yan Tawabin wata ƙungiya ce da aka kafa su bayan shahadar Imam Hussein alaihi salam a shekara ta 61 bayan hijira a watan Safar, wato 15, wanda ya daidai da shekara ta 680 bayan haihuwa Annabi Isa. 'Yan Tawabin ƙungiya ce wanda aka kawwana su bisa Sulaiman al-Khuzai, wanda ke kira ƙungiyar tare da goyon bayan mutane 100 domin yin tuba ko kuma yin nadama akan abin da ya faru da Imam Hussein alaihi salam a Karbala, inda suka yanke hukuncin za su sadaukar da rayukansu kuma za su har su rasa rayukansu. Wannan yasa aka ba shawarwari, kuma daga baya suka yi nazarin cewa abin da ya kamata su yi shine su tunkari rundunar Yazidu bin Mu'awiya. Tawabin da ƙungiya ne wanda ba su wuce mutane 100 ba, amma daga baya sanda suka kai mutum 16,000, inda suka yi yaƙe-yaƙe tare da rundunar da suka kashe Imam Hussein alaihi salam. Akwai yaƙin Ainul Wardi da makamantansu, wanda Tawabin sun yi nadama ne ko kuma suna da na sani akan rashin taimaka mai Imam Hussein alaihi salam da basu ba a Karbala. Wannan yasa suka fito gaba ɗayansu suka tunkari su rundunar Yazidu, wanda bayan mutuwan Yazidu wannan gwagwarmaya ta ci gaba da gudana, inda ta faɗa hannun Mukhtarus Sakafi. Mukhtarus Sakafi dai ba shine kafa Tawabin ba, shi ma wata ƙungiya ne daban, amma da yawa daga cikin ƙungiyar Tawabin sun dawo ƙungiyar Mukhtarus Sakafi ne bayan kashe shugaban Tawabin ɗin, wato Sulaiman al-Khuzai, da kuma mukarrabansa a yaƙin da ya faru. A yaƙin ya kashe duman akasari ko kuma mafi yawa daga cikin Tawabin, kisa na gilla, saboda yadda tarihi ya bada, da yawan su ba su bi salo ko kuma sun yi amfani da dabara na yaƙi ba, saboda daman su ba nufin su shine su zo su yaƙi kawai wanda ne zai su ci nasara ba. Manufarsu shine kawai su fito hatta a kashe su akan abin da ya faru da Imam Husaini, wato su koma ga Allah kamar yadda Imam Husaini ya koma ga Allah a kashe shi. Wannan yasa Tawabina suka fito kuma suka yaƙi, kuma da yawan su aka kashe su. Daga baya wasu su daga suka tsira daga ayyukansu suka shiga ƙungiyar Mukhtarul Sakafi, wanda Mukhtarul Sakafi ya ƙaddamar da yaƙe-yaƙe kuma ya kashe mafi yawa daga wanda suka kashe Sayyidina Husaini alaihi salam. Mukhtarul Sakafi dai ya ci nasara sosai, saboda duk wani mutum da yake da hannu a kashe Imam Husaini, to sanda Mukhtarul Sakafi ya ci nasarar kashe shi, irin su Umar bin Sa'ad da Shimru da makamantansu, wanda shi ma Mukhtarul Sakafi daga baya aka kashe shi ya yi shahada. Bayan kashe Imam Hussein alaihi salam, ƙungiyoyin ta'addanci sun bayyana irin su Tawabin da Mukhtarul Sakafi, inda suka kaddamar da ta'addanci, suke kashe al'umma ba tare da ji ba gani ba. To amma kuma wannan abin ba haka yake ba, saboda Tawabina ba su kashe mutane a cikin gari ko anguwa ba. Ƙungiyar Tawabin sun tunkari rundunar da suka kashe Imam Hussein ne alaihi salam, wanda hakan ta kai ga su ma sun rasa rayukansu. Wannan gwagwarmaya da Tawabina suka yi yana cikin abin da ya taimaka ko kuma ya ci gaba da wanzar da mazhaba Ahlul Baiti da kuma fikira tsarka zuwa ga mabiya Ahlul Baiti alaihi salam, kuma ya tadar da zukatan mutane domin su taimaka ma Imam Hussein alaihi salam bayan shahadansa. Shugaban wannan ƙungiya sunan shi Sulaiman al-Khuzai, tare da taimakon wasu mutane wanda suka kafa ƙungiyar nan ne domin neman istighfari ko kuma tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala akan rashin zuwa su taimaki Imam Hussein da ba a yi ba a Kufa. Saboda kamar yadda kuka sani, al'umman garin Kufa sun gayyaci Imam Husaini dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin ya zo garin Kufa su mai mubaya'a, amma bayan ya zo sai suka juya baya da suka ƙi zuwa su taimaki Imam Husaini, har ta kai ga sojojin Yazid bin Muawiya sun ci nasarar kashe Imam Husaini kisan gilla da wulaƙanci, suka yi gunduwa gunduwa da gawansa. Wannan yasa Tawabin da yin da na sani da tuba, inda suka kafa mutane kuma suka kawana al'umma, suka fito domin ɗaukan fansa ko kuma su fito su tankara mutuwa kamar yadda Imam Hussein ya rasu, su ma zo a kashe su gaba ɗayan su a bisa wannan hanya. Duk da cewa wasu mutane sun ba shawarwarin cewa su tsara yadda za su gudanar da yaƙin su da kuma jihadin su ta yadda za su ci nasara, amma su sun gwammace su fito kawai su tankara mutuwa a kashe su domin su je zuwa ga Allah subhanahu wataala su yi da a matsayin nadama ga abin da ya faru Imam Hussein. Duk da cewa an kashe da yawa daga cikin ƙungiyoyin, wasu kuma daga baya sun tsira da rayukansu. Bayan tsiran wasu ne suka shiga ƙungiyar Mukhtarul Sakafi kamar yadda muka faɗa a baya. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel ɗin namu mai su domin samun labarai na tarihi, kisoshi, kayoyi da zarar mun ɗora. Ku mana follow, ku mana sharing, ku mana comment, kuma ku mana liking a bidiyoyin mu. Ni ne naku a koda yaushe, Ahmad Salisu Jama. Sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku da shawarwarinku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.